Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sani.
Mun tsaya a kai muna kallo a matsayinmu na eja. Muna kallon duk abin da ake yi, babu wani mudu-mudu da suke ko magudi ko wani abin nan ana sako wani ta baya ai kaza, babu, babu ko ɗaya. Babu ko ɗaya.
Wakilan jam'iyyu na sanya ido kan zaɓen da nuna kyakkyawar fata cewa za a kammala zaɓen lafiya kuma gwanayensu za su iya samun nasara. Wani abin da ya ɗauki hankali shine sabbin rumfunan zaɓe da aka kirkiro, inda wata rumfa a unguwar Area 3 a Abuja ake da masu zaɓe shida kacal, alhali akwai jami'ai kusan bakwai da ke kula da rumfar. Hajiya Saudat Abdullahi da ta kaɗa ƙuri'a ta yi zargin an su nuna mata wariya ta fuskar ƙabilanci, amma taimakon wasu matan majami'a wato Reverend Sisters ya sa ta samu nasarar yin zaɓen.
Eh, kaman yanzu kaman misali in Malam Bahaushe ya zo, sai su ce ya tsaya a gefe, in wani kuma ya zo sai su "Oh, it's already here, zo zo," sai su capturing.
Wato kina nufin mutanen kudu ne kenan aka turo su kula da wannan rumfar?
Duka 'yan kudu ne, ni abin da na gani da ido na. Ka gane, masu yin wannan abun Inyamuri ne, wanda suke rajista Inyamuri ne, da wa'annan 'yan sanda ma Inyamurai ne. Ni abin da ni na gani da ido na wanda zahiri mubasharan abin da na sani.
To amma kin ga da kika matsa lamba har da Reverend Sister ma ta taimaka kin yi zaɓen.
Eh, na yi zaɓe ɗin, sun yi magana, sannan ita Reverend Sister ɗin bayan na tafi sai ta bi ni da gudu ta ce da Allah an bata nan ba na. Na ce me yasa? Sai ta ce min ba ta ɓoye min ba. Ai akwai wani ɗan arewa ne da ya taɓa taimake ta a rayuwarta. To saboda haka shi yasa ma ta musu magana. Sai na ce mata ai mu duk ɗaya ne, Allah ɗaya muke serving, amma me yasa za su discriminating ina? Shi yasa na ce ba zan yarda ba. Kuma idan da ba su bar ni na wannan voting ba, ba zan bari ba. Sai nan lalle sun sa ni na kada inci na a wannan kuri'a ne.
Abin da ya fi fitowa fili shine yadda masu kaɗa ƙuri'a ke fatan wa imma Allah ya bawa mai rabo sa'a ko sa'ar ta zama tasu ce.
Sunana Yakubu Buba ne. A mu muna da nasara kullum, sai dai idan ba a bamu ba. In Allah ya yarda za mu yi nasara ne. Wannan karo.
Yakubu, me kake nufi?
Eh?
Me kake nufi da kuna da nasara kullum?
A muna da nasara kullum. In Allah ya yarda kuma za mu yi nasara yanzu. Ina fata Allah ya bamu nasara.
Shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu da zai buɗe ɗakin tattarawa da bayyana sakamakon zaɓen ya nuna ƙwarin gwiwa komai yana tafiya bisa yadda aka tsara.
Abubuwan da ya kamata kai jihohi, daga jihohi kuma a wuce rumfunan zaɓe, duk mun kai su jihohi, saboda zaɓen a jihohi za a yi kuma rumfunan zaɓe. Muna da rumfunan zaɓe kusan 177,000 a ƙasa, kuma mun shirya tsamma zaɓen. Mun tantance ma'aikatan zaɓe daga rumfunan zaɓe zuwa inda za a tattara sakamako zuwa inda za a bayyana sakamako. Sun hukumar zaɓe ta shirya tsaf.
Da alamu dai zaɓe ya kammala ko yana kammala, inda za a yi sa ran sakamako ya zama na kai tsaye a samu wanda ya lashe ko kuwa a iya zuwa zagaye na biyu.